الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. شهادة عبده وابن عبده وابن أمته ومن لا غنى له طرفة عين عن رحمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda ke da kowa da komi, mai jujjuya kwanuka da lamura kan da ya ga dama kuma ya so. Cikin son shi da mu da ganin damansa ya bar mana rayukanmu har muka ga watan azumi mai albarka. Alama ne da ke nuna cewa Allah na son ya gafarta mana, yana son ya yafe mana, yana son ya anin karrama mu da shigan aljanna. Domin duk musulmi da ya ga watan azumi ya tabbatar cewa duk wani ƙofa da za ka bi ka shiga wuta, Allah ya rufe wannan ƙofa, har wutan da kanta an rufe ta. Shi sa kadan da za ka yi na lada, yanzu yanzu nan she jefa ka wuta cikin aljanna ba tare da ka yi wani wahala ba. Domin duk wani abin da aka yi kafin azumi, ana baka lada 10 ne na lada ɗaya tak a bisa ga kan ababa da ka aikata. Amma Allah ya baka dama ka samu yinsa cikin azumi, she a baka ladan aiki ɗaya 1000. To inda ayyukan sun yawa, kaga dubu dubu in suna manduwa da mutum na alkhairi, ko yaya laifi yayi yawa, wannan ladan zai anin kau da kai gaban laifi. Shi sa abin godiya ne, abin yadda ne da Allah, abin tabbatar da farin ciki ne, ka ji daɗi cikin zuciyanka cewa Ubangijin Allah ya sa ka samu watan azumi mai albarka. Sahabbai uku su duka sun yi alkawali ɗaya cewa za su yi aiki ɗaya don su samu dace wurin shigan aljanna a lokaci ɗaya, su zauna wuri ɗaya kamar da suka rayu a duniya wuri ɗaya. Da Allah ya tashi rabe su, ba ayyukan ya rabe su da shi ba, da mutuwan wani ya bambanta, mutuwan wani ya bambanta, she wani ya samu Ramadana kamar uku, wani ya samu kamar shida. To yawan Ramadana da wancan ya samu, she ya bari ya fi dukansu ani yawan lada. Ashe lalle kan, in dai Allah ya sa ka samu Ramadan, to Allah ya kara rankinka ne a cikin rayuwanka na duniya. Don kowace Ramadana daban take da halinta da yanayinta da kuma shaida da za ta yi maka gaban Allah. Shi sa waɗanda suka yi suka wuce ko ka yi su suka wuce, to daban suke da wanda yanzu kake yi. Ta shi sa ya kamata ka fara tambayan kanka, ya yi wannan Ramadana na samu, amma sabon shekara ba ni ciki. To wannan na cikin zuciyanka ya taimaka maka matuƙar taimako, she ya sa kana Ramadana na bankwana. Ramadana na bankwana, sifan shi na farko ba kiwiya. Sifan shi na biyu ana yi ne don Allah. Sifan shi na uku ana yi ne iri kan da Annabi ya yi. Sifan shi na huɗu ana yin ta ne da tsoron Ubangijin Allah. Domin ainihin ribar Ramadanan shine a tsoraci Allah. Shi yasa in ka tsoraci Allah, A cikin rayuwanka na duniya ya taimaka maka ba ka yi shi abin da zai burge Allah. Domin ma'anan kana tsoronsa, ai bi ma'ana kana son shi matuƙar so, har ya kai kana ga kamar yana tare da ka kowane lokaci. Shi sa ba ka yadda Allah ya gane ka a inda Allah ba zai ji daɗinka ba. She ka ga kana samun kanka kowane lokaci inda Allah zai yi farin ciki da ka. Ta samun kanka inda zai sa Allah ya farin ciki da ka yana nuna cewa lalle kan tsoron Allah ya zaunu a zuciyanka. Ta in tsoron Allah ya zo da wannan sifa, she ka ga ba za ka taba damuwa da wani abin duniya ba. Haka wani bala'i da zai zo maka ba za ka taba damuwa ba. In jarabta ya zo, lafiya lau kake. In alkhairi ma, lafiya lau kake. Haka kuma ka samu ɗaukaka, lafiya lau kake. In kuma kaskata ka samu a duniya, lafiya lau kake. Don ka san mafi girman ɗaukaka shine ran da za ka samu kanka gidan aljanna. Allah kai mana wannan baiwa. Shi sa bayan Allah, na ce ba kiwiya a cikin Ramadana, kamar da kuka fito kuka zo ga wannan na nuna lalle kan akwai alaman bayin Allah kuke. Don yau ranar aiki ne, in ka iya ka dawo wannan lokaci kuma, da za ka gudu ne ka fake a gida, ka samu wani air condition ka kana shan raba, ko ka ta zuba ma kanka ruwan sanyi don ka sauƙaƙe ma kanka wahala da zafin rana. Amma she ba ku yi haka ba, she kuka zo zuwa ga gidan Allah don ku ani karatu, ku karu da ainihin fahimtar addininku. Lalle wannan na nuna cewa gaba na farko Allah ya doke shi a kanku shine kiwiya. Domin mai kiwiya ba zai yi ribar Ramadana ba. In kuma ka sa kiwiya kana ga na yi gobe ko da yamma, to yana karewa kenan. Jiya jiya aka ce an ga wata, aka soma azumin wasi kamar ba yi, yau ga munan kwana 3 kenan ana tafiya. Ashe wannan na nunawa kan ka buɗe idonka ka kulle, za ka ga Ramadana ya kare. Lokacin waɗanda suka yi fama suka gaji a ciki, she ka ga sun manta da gajiyan, amma Allah ya rubuta ladan gajiyan ya aje musu. Kai kuma baka gaji ba, baka sa kuzari ba a cikin bautanka, she ka ga ya wuce, kai baka yi riba ba. In Ramadana za ta yi shaida kiyama, kai ba ka cikin waɗanda za ta yi musu shaida. Ashe wannan babban abu ne wanda ya kamata ni da kai mu kula da shi yau da kullum don mu iya mu kare lafiya. She na ce akhlasuhu wa aswabu, a yi bautan Allah da gaskiya, da yinsa sabida Allah, sa'an nan a yi shi sabida Allah, sa'an nan kan da annabi ya yi. Wannan abu biyu idan sun hade, to an samu riba. Fudail ibn Iyad ya ba mu labari a farkon sura nan na Mulk, inda Allah ke ce khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yayi halitta rayuwa kamar da halicci mutuwa. Wannan ababa guda biyu, in baka samu kanka nan ba kana nan. Bayan wannan abu biyu ba na uku. In ma kana nan raye a duniya, ko ka shiga cikin matattu ba ka duniya, amma cikin wani rayuwa kuma daban kake ciki. Da wancan da wannan, Allah ya ce ya yi shi ne don ya jarabe mu, ya ga suwa za su yi aiki mai kyau. Sheikh Fudail ya ce idan an ce aiki ya yi kyau, sharati ne guda biyu: a yi shi don Allah, don in baka yi shi don Allah ba, ka yi wahalan banza. In ka yi shi don malam, ko don sarki, ko don babanka, ko don matanka, to ka yi aikin banza don ka kamare shi. Amma ka yi shi don Allah, ka yi riban duniya, ka kuma riban kiyama. Wannan gaba na farko kenan. Gaba na biyu, aswabu, ya zauna ya yi daidai da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aikata, domin wurinsa muka karɓi bauta. In ba don shi ba, mun yi kadan mu gano. Shi ma in ba don mala'ika Jibril da ya karantar da shi ba, ya yi kadan ya gano. Mala'ika Jibril in ba don Allah da ya sanar da shi ba, shi ma ya yi kadan ya gano. Ashe abin jerin gwano ne tun daga Allah zuwa Jibril har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'an nan ya zukkuce su zuwa ga al'umman mabiyansa na sahabbai. Wannan na nuna mana cewa idan aiki ya zo akwai ikhlasi amma ba irin nan manzon Allah ba, Allah bai karɓa. Na biyu, in aiki ya zo irin na manzon Allah ma ba ikhlasi, shi ma Allah bai karɓa. Shi yasa ya kamata a yi mulazaman wanga ababa guda biyu. Yasa Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul.
Ku yi ma Allah biyayya, sa'an nan ku yi ma manzo kuma. Su biyun ba rabe su, sun riga sun mande. To wannan manduwan shine kai ikhlasi don Allah, sa'an nan kai irin na manzon Allah. Shi yasa da ma'aiki zai ba mu labarin azumi da babban abin da ke ciki, shi ce mana: man sama Ramadana imanan wa ihtisaba. Duk wanda a cikinku ya azumunci watan azumi kamar da muke yin ga, imanan nan ikhlasi kenan, ai dan Allah ya yi shi, don ba wanda ya sani yanzu na yi azumi ko ban yi azumi ba, ni kai ba wanda ya san na wani. Ya yi na shaki ruwa ko na ci abinci na zo nike zaune, ba wanda ya sani. Amma wasu bautan ana ganin su, an san muna yi, kamar irin su sallah, kamar irin su umra, kamar irin su hajji, kamar irin su zakka. Amma shi wannan azumi boyayyen bauta ne wanda ba wanda ya sani, shi Allah ya sa ce ni ke sakawa a kai. To amma tare da shi ya kamata ya zama azumin sabida Allah ka yi. Wannan shine ikhlasi. Wahtisaban, sa'an nan ka zamo kana neman lada da ke ciki ne. Ma'anan neman lada da ke ciki, ai ka yi shi irin na manzon Allah. Ka tashi kwana ka ci sahuru, kaka ce ni ina da ƙarfi na iya yin azumi ba da abinci ba, ka saba ma annabi. Bayan saba ma da annabi kai, ka kuma saba ma samun albarka, don asalin cin abincin albarka ne. Allah na farin ciki ya ga kamar shi ya iya ya ta da ka a lokacin da koda ka tashi baka cin abinci, ya kuma sa ka cin abinci. Shi yasa shi ya farin ciki kamar ya bar ka juya rayuwanka sabi da shi. Ka ci abinci lokacin da baka saba cin abinci ba, ka tashi lokacin da baka saba tashi ba, shi ya wakilta maka mala'iku guda biyu suna nan tare da ka. Guda zai ce: ya Allah, ga bawanka ya sha dare, ya tashi ya zauna yana cin abinci don ya kame bakinsa tsawon rana neman lada a gunka. Allah bai saba tashi wannan lokaci ba, Allah bai saba cin abinci wannan lokaci ba, umarninka ne kurum ya ji ya sa yi wannan. Shi sa ya Allah faghfir lah, ka yafe masa. Shi wancan mala'ika ce amin. To addu'an da mala'ika ya yi ma mala'ika kuma ya hansa amin, shin kana ga Ramadana ya fita kana da laifi kuwa? Kalla. Shi dai in ba ka yi shi sabida Allah ba, ko ba ka yi shi irin na manzon Allah ba. Shi yasa lokacin cin abinci shine ka bari ya kusanci kiran sallan safiya. Kaka tashi ƙarfe 3 ka ci abinci, yanzu har ƙarfe 4 ma a'a. Ka tashi 4:20 ka gyara kanka, sai ka je ka zauna dan minti 30 da ya rage, minti 10 ya ishe ka cin abinci har zuwa 4:40, 42, 3, 5 ka sallami abinci, ka je ka yi zamanka. To wanga lokuta duka Ubangijin Allah ya wakilta wadanga mala'iku suna maka addu'an nan. Shi Allah kuma ya zo sama na farko yana tambaya wake da matsala ne, Allah in biya masa bukatansa. Kaga ashe lokaci ne mai tsada, ga mala'iku biyu, ga Allah kuma na sama, she kai kuma ka tashi, she kaman kun yi collaboration a cikin aiki ɗaya a lokaci ɗaya. Shi yasa in dacenka da dacen mala'ika da Allah ya dace, shi ga bukatunka kullum biya suke yi, ba za ka samu matsala ba. In kaga wata matsala, to Allah na son ya daidaita ka ne, domin na Allah jin daɗi da farin ciki in yi maka yawa, ka iya ka kauce ga barin hanya, she Allah ya ki, she dai ya zo da ka bisa kan hanya mai kyau. To wannan shine abin da ya kamata ni da kai mu kula a cikin wanga yanayi da hali da ake ciki na bautan Allah a wannan lokaci. Al'umma musulmai, bayan ka dace da don Allah, ka yi shi iri na manzon Allah, to she muka ce wannan wata ba watan kiwiya ba ne, ba watan kiwiya ba ne. Malaman ƙwarai na tarihi suna ciranta shahrul intisarat, watan da ake samun ɗaukaka da daraja da nasara a ciki. Duk wani abin da kake son ka yi, yi ƙoƙari ka jawo shi ka saka cikin wannan wata, shi Allah ya sa ma abin albarka. Manya-manyan yaki da annabi ya yi duka cikin Ramadana ya yi shi. Shi yasa sai ka ga arna suna ga kamar tun da suna cikin azumi an ronannu ne, to azumin ke kara ba su ƙarfi, she su yi yaki na fita hankali, kamar yaƙin Badar cikin azumi aka yi, Fathu Makka cikin azumi aka yi, bidayati ghazwati Tabuk cikin azumi aka yi, Fathu Amoriya cikin azumi aka yi, Saqif mutanen Ta'if Su yi mawuyacin tafiya, su zo su nemi yafewa har su musulunta, cikin azumi suke wannan tafiya. Ma'araka na Yamama, ma'araka na Hittin, ghazwat Aini Jalut, waɗanda duka aiki irin Zallaka da ma'arakatul Karama wanda ake a Falastin, duk waɗanda yaki duka cikin watan azumi aka yi shi. Mu doko na farkon kamar watan anin azumi na anin bawan Allah ko bayin Allah da suka yi anin yaki na Ramadan na Badar. Asali yaƙin Badar ba an fita ne da niyan yaki ba, an fita ne don yunwa ya kai inda ya kai, za je a nemo abinci. Ta wurin neman abinci ne she zamo yaki. She Annabi ya ce yanzu abin da da muka fita mu yin nan, Allah ya juya shi ya zamo yaki, kuma ba su da kayan yaki, kuma adadin su 300. Sa'annan makiya ga kayan yaki, ga ƙarfi, ga abinci, babu azumi, an kwankwadi giya, an sha ruwa, an ci rakumi, an yi kaza, ana nan kara kuma 10 kowace rana a canye kaf, a yi dariya, a yi rawa, ga ƙarfi ya kai inda ya kai. Amma tare da shi waɗangana da mutum nawa? 300. Su sun zo da mutum 1000. Da yake sun fita da ƙarfi da yadda da Allah, shi Allah ya ba su izini da dama, suka yaki mutum 1000, suka kashe dewa a ciki, suka kori dewa, suka gudu, suka koma ƙasar Makka. Shi sa Uthman bin Affan radiyallahu anhu, domin ya iya biya zakkansa na shekara ya dace cikin azumi, shaida ya je ya doko anin azumi biyan zakkansa daga inda yake biya ya shigo da cikin azumi. Ka tambaya ya yi cikin shekara da shaida ya biya zakka sau biyu. Inda ya biya zakka lokacin da ya saba biya, shi ce to zan canza shi ya dawo cikin azumi, da azumi ya zo kuma shi sake biya. Shi sa shekara dai so biya biya zakka, saboda irin fadala da ke cikin hauhawan izan kai alkhairi a cikin wannan wata, shi ya dawo da zakkansa a cikin wata na azumi don ya samu lada masu yawa. Sa'annan kuma domin hajan mutane, ai abin neman mutane a cikin watan Ramadana yana da girma, ya fi wani watan da ba Ramadana ba. Al'ummar musulmai, bayan an gama da wancan, an debi kibiya an yar, to yanzu tsoron Allah shi zai sa matsayinsa. Kaka manta, ya ke bawan Allah musulmi, wallahi ba abin da zai anin kiyaye ka gaban Ubangijin Allah in kiyama ta yi, she dai wankakkiyan zuciya wanda imani ya aure ta. In ba imani da takawa ya aure ka ba, za ka zo gaban Allah duk abin da ka tara zero ne, Allah bai waiwayawa balle ya duba. Yana ba mu labari a cikin suran nan ta Shu'ara, ya ce mana: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Rana ne tana zo, shine ranan haɗuwa na da kai da Allah, ran da ni zan hadu da Allah, ran da kai ma za ka hadu da Allah, wannan rana ake batun shi a nan. Allah ya ce la yanfa'u malun wala banun, duk arziki da ka tara bai da wani umfani, don baya da value, asali ba naka ba ne. Mai mallakan shine mamallakinka Allah. Shi yasa wannan arzikin kuma ya riga ce mana lillahi mirathus samawati wal ard, gadon sammai bakwai da kasa bakwai ni zan gaji. Bayan kowa ya yi tarkacinsa ya kare, Allah ya ce shan karɓi kayana, in na karɓi kuma ban komi da shi, shan murkushe iyar da wani dala da wani kuɗi da wane ne duk zai yar. Kuma dan kusan Allah bai komi da shi, Allah ya ce kan ayi kiyama an zo ana bin mutum da kuɗi ya ce bai so, ana bin sa dinari ya ce bai so, ana bin sa da mota ya ce bai so, ana bin sa da gida ya ce bai so, inda ma zai aje mota ma bai da shi, shi sa bai buƙata, ya zo masa wahala. Shi Allah ya bar an gani don mutane su gane kama ashe abin alfahari yau gobe ba kamar ba ne. Shi yasa ya kamata ka nemi mafi girman abu shi ke gaba zuwa. Ya ce wala banu, haka tari yara da za ka tara su bai maka umfani, domin da kai da yaran kowa na ta kansa ne, ba wanda ya kuɓuta. Wata rana cikin kwanukan da Annabi Muhammad sallam yake zama da matansa na Aisha radiyallahu anha, she ta zo ta kwanta kan cinyansa, kan kataran manzon Allah, irin kwanan kailula siyasta da rana haka. Da kwana yi kwana, she Annabi na ji kamar wani zafi zafi a kataransa. Kun san me zai faru? Abinda zai faru ne, Annabi ya juya dube ta, she ya tabe ta, ashe tana kuka ne, kan na kenan yake zubu kan anin kataran manzon alaihi salatu wasalam. Sha Annabi ta da ta ya ce ma yubqiki ya Aisha, Me ke kukatar da ki ya kai Nana Aisha? Faqalat, she ta ce, ya Rasulullah, zakartu al-akhirah, ya kai manzon Allah, na tuna da kiyama ne. A lokacin da nake kwance kan kataranka, ina jin daɗi, ina ga gani da masoyina, muna anin farin ciki, muna wanawa, she na tuna da kiyama. She Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, wani ɓangare cikin ɓangarorin kiyama kika tuna? She ta ce, ahal tadhkuruna ahalikum yawm al-qiyama? Shin za ku tuna da ahalinku? Za ku tuna da danginku idan kiyama ta yi? Ya Rasulullah, wannan shine abin da ya sa ni kuka. Annabi ya ce mata, ya Aishu, na tuna da ki, ki tuna da ni, in tuna da matattakina da yarana da abokan zama, amma she wuri uku ban tunawa da kowa she kaina. Ba wanda zai tuna da wani a wurin shekansa. Inda istilamil kutub, wurin baiwa mu kowa littafinsa. Dama Allah ce mana, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ce kowane rai, kulla insan, kowace rai na mutum da Allah ya yi ko na aljan, da ya faɗi ya mutu, she mu tattara ayyukansa duka mu sa cikin fayil, she mu dora ma wuyansa da aikinsa da jikinsa za kai a sa cikin kabari, she rai ya koma can wurin Allah. Shi yasa da an shige da ayyukanka yana rataye da ka a wuya, aka sa ka cikin kabari, kana gira ranar tashin tashi. Irin nan ya kai shi Allah ka maka mala'iku guda biyu, sa'iqun wa shahid. Mala'ikan farko shine direbanka, zai tuka ka ne zuwa ga Allah. Wa nasuqul mujrimina, haka Ubangiji Allah ya ce zai tuka ni ya tuka ka, ashe zuwa kiyama ma ba za ka da kanka ba ne. Mala'ika na gaba yana janka, mala'ika na baya yana riƙa da kayanka, ayyuka da ka aikata. Sa'iqun wa shahid, dukkan kani duka yana ciki. Da ka riga ka gani tun ba buɗe su ba sananin yawa, sai ka dinga fara kuwa, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ke gani shi bai mantawa, har da su twari da na yi da wani dariya da na yi na banza a wurin karatu ma an rubuta. Me ke faruwa ne? Ashe wannan na nuna cewa lalle kan lamarin littafin nan ba wasa ba ne. In su dariya an rubuta, hal an rubuta, ashe abin da ya rage na aiki, na sata, na zamba, na hasada, na kiyayya, na zalunci, su dai sun yawa. A sa hankali da zaman tafiya don a kai lafiya. To she Ubangijin Allah ya ce waɗanda duka ba su amfani illa man atallaha bi qalbin salim. She wanda ya zo gaban Allah da wankakkiyar zuciya, fara farar zuciya, ita ne wanda za ta dace da wannan. Amma in ba shi ba, ba za ka dace da wani abin daraja da ɗaukaka abun Allah ba idan kiyama ta yi. Al'umma musulmai, hawa yau wannan ranar ranuka ne masu yawa, yanayinsu kuma na da yawa. Shi yasa Allah ya ba su rana rana don mutum ka dinga tunani. Shi ce maka, yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Ran da za ka da ni Allah, huska biyu ne, imma bakar huska ko faran huska. Kaga faran huska ta zauna duniya lafiya, ta bautaci Allah lafiya, ta bi manzon Allah da gaskiya, ta anin tabbatar da bauta kamar da ni Allah nake so, to za ta zo da faran huska ta hadu da ni, ina maraba da ita, ita kuma tana maraba da ni, tana jin daɗin kusantan Allah, Allah kuma na jin daɗin kusantanta. Shi yasa Allah ya ce a hadisul qudsi, wa izzati wa jalali la ajma'u li abdi khawfayn aw amnayn, in khawwafani fi dunya aw in khafani fi dunya amantuhu yawm al-qiyamah, wa in aminani fi dunya khawwaftuhu yawm al-qiyamah. Yace ina rantse da kaina ni Allah, ba zan hada ma bawa na tsoro guda biyu ba. In ya ji tsoro na duniya, to kiyama bai jin tsoro na, yana fama ne ya ganni, ni ma ina fama in gane shi. Amma in bai ji tsoro na ba a duniya, to kiyama yana tsoro na ne kuma bai iya gudu. Duk inda ya bi, duk dubara da ya yi, ba shi da wani abin da zai kare shi gaban Ubangijin Allah madaukakin sarki. Ashe wannan yana nuna mana yanayin fa ba wasa ba ne, ya kamata a riƙe shi da gaskiya. Hawa yau, ran da za ka da Allah gaba ɗaya, kamar da zaman mu nan da ka mutu yanzu nan, sai ka gane kanka kai dan wuta ne ko kai da aljanna ne, ba shi an je kiyama ba. Alqiyamatu qiyamatan.
Kiyama iri biyu ne, kiyamatun sughra wa kiyamatun kubra. Akwai karamar kiyama, sa'an nan akwai babban kiyama. Karamar kiyama shine mutuwa. Da ka riga ka faɗi ka mutu kaf, kiyamanka ya saya. Kai kana ga mala'ikan mutuwa, ka san kai dan wuta ne ko dan aljanna ne. A lokacin ma kana gidanka ko likita kana kwance, kana gani da idanuwanka, ba shi an gaya maka ba. Ka ga mala'ikan mutuwa, ka ga matanka, ka ga yaranka, ka ga gidanka, kana tune da bankinka, kana tune da wurin aikinka, kana tune da duk wani abin da kake tune da shi, amma tare da shi ba ka iya magana, don da ka ga mala'ikan mutuwa komai ya kare. Me ke faruwa? Abin da ke faruwa babba ne. Ganinka da wannan mala'ikan mutuwan, to da shi ka je kiyama kuma ka kare. Ma'anan ka kare, in kai dan aljanna ne ka gano, in kai dan wuta ne ka gano. Mai yasa? Sabida akwai wani abin ban sha'awa daga nan. Shine Ubangijin Allah yana son ka fara gane kanka tun baka bar duniya ba. Ka gane aiki da ka aikata lalle kan mai kyau ne. Shi yasa Uthman dan Affan cikin gwanin maganansa shi ya ce, bayan an tambaye sa me yasa kuka ke yi maka yawa idan ka shiga kabari, shi ya ce abin da ke sa ni yawan kuka idan na kai makabarta shine alqabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kabari ita ke farkon transit na kiyama, farkon gida na kiyama shine kabari. Fa in wajada al-abdu fi khairan, in bawa ya fada kabari ya ga alkhairi, fama ba'dahu akhyar, abin da ke bayan shi alkhairu ne masu yawa. Wa in wajada fihi sharra fama ba'dahu ashar. Amma in ya ga bala'i da mugunta, ta abin da ke bayan shi yafi bala'i kuma da mugunta. Ta shi sa bayan Allah, wannan shine abin da ke da khatari. Shi sa da ka riga ka faɗi ka mutu, Allah ya ce a baka labari, yawma tajidu kulla nafsin ma amilat min khairin muhdara وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. يوم تجد كل نفس, ya ce ranan nan da za ka mutun nan, wannan rana za ka gani kaf duk barna da kai gashi nan ka je kiyama, gashi nan ka gane shi. Shi sa ka shiga cikin damuwa kenan. Kwanciyanka kabari in shekara 100 ne, kana cikin bala'i. Domin waɗannan bala'i da kai na sace-sace, na zamba, na tsata, na shan giya, na ƙwace, na zinace-zinace, dukkansu za ka ganin su ga sunan suna nan tare da ka cikin kabarinka, suna hantinka kan a kira ka gaban Allah. Wa ma amilat min su, dukkan abin da kuma ta aikata na barna, miyagun ayyuka titirna, tawaddu, ita rai nan za ta so lauda a ce bainaha, tsakanin rai da wannan aiki, amadan ba'ida, akwai wani nisa, don an bari ya kusa da ka halma yana son ya ainihin haɗe ka. Kai kuma ka aikata haka, kuma alkhairi ka aikata ya kusance ka hal ka manta ma kamar kana cikin kabari. Shi yasa kun ga rayuwar kabari ya fi rayuwar duniya daɗi. Moruwa da ke cikin kabari, ramin nan da kuka gani shi kankani, hutu da jin daɗi da ke wurin ya fi rayuwar duniyan da Nana Akufo-Addo ke ciki daɗi. Ya kamata ku san haka. Amma in dai ka shiga da alkhairi, to haka kuma baka je da alkhairi ba, duk wani bala'i da ka san shi duniya, to uwarsa shine ka saka cikin kabari. Don koda ba komar ma sai kada za ta dinga yi, ga su kunamai, ga su camberi, ga su wane ne, kowanne na jan nashi yana fitewa a cikin jikinka, nan za ka gane kamar a ce ka ci wawa a duniya. Shi sa bayan Allah ya kamata mu sake don mu kare lafiya. Yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani, ya ce rana kenan tana zuwa, azzalimi, mushriki azzalimi ne, mai hasada azzalimi ne, wanda bai girmama ɗan gaba azzalimi ne, wanda ke rena ɗan kasa azzalimi ne. Duk wani hali da kasan baya da kyau, Qur'ani ya kore, kamar da annabi ce bu'ithtu li utammima makarimal akhlaqi, an aiko ni ne in zamo manzon ƙarshe don da ni kyawawan ababa suka kare. Shi yasa duk wani abin alkhairi dukan kaga manzon Allah ka kare, in baka gane shi ba ba shi.
Ashe wannan na nuna mana lalle kan akwai hutu a wurin, amma sai dai an riƙe an yi sa'a mai ban sha'awa ake iya samun irin wannan. Shi yasa bayan Allah, asali wannan mazauni ba mazauni na ba ne. Asali da muka ce za mu zo, kun san karamcin limamin Malam Hussein, shi gaba da shi ce to na bar muku zama. Asali da ya kamata yana nan ne ya yi zamansa na tafsiri da zai fara, sa'an na ba mu da lokaci kaɗan, amma da yake mutum ne mai son alkhairi ma kowa, ya ce to tun da kun zo bari ni ma in je wani wurin je ta fama, ku zo ku doki ma zaman gaba da masallacin na baku. To ubangijin Allah ya kare mana shi, ya sa mu yi rayuwa tare da shi saurin rayuwa, ya kiyaye ni da ku duka da zamba da fitina da hasada da nukura wanda zai sa rayuwar mu ta bata bayan mun yi ayyuka masu wahala gaban ubangijin Allah madaukacin sarki. Hadha wa ilmu inda Allah wa ila liqa'in ghayr hadha, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.